Guguwar siyasa a arewacin Najeriya, musamman jihar Kano, ta yi awon gaba da wasu kujeru na 'yan majalisun tarayya da kuma sanatoci. A cikin kujerun da aka rasa kuma wanda ake ganin ya kamata a ce an samu nasara a kansu, akwai kujerar ɗan gidan gwamnan jihar Kano, wato Abba Abdullahi Umar Ganduje Ɗan Lele, wanda abokin karawarsa Tijjani Abdulkadir Jobe ya yi awon gaba da ita, wanda dama shi Joben dama shi ne yake kan kujerar. Sai dai bayan Joben ya bar jam'iyyar APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da takara ga ɗan cikinsa, wato Abba Abdullahi Umar Ganduje, inda nan take mutanen ƙananan hukumomin da ake wakilta suka nuna ƙin amincewarsu, inda ranar zaɓe ba su wata wata ba suka fito suka kaɗa ɗan gidan gwamna Abdullahi Umar Gandujen, inda aka sanar da zaɓe. Nan take hukumar INEC ta bayyana wanda ya samu nasara a ƙananan hukumomin, ta bayyana sunan Joban. Joban dai shine ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wato New Nigeria Peoples Party, ta madugun siyasar ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda nan take mutane suka tabbatar da shi a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin. Sai dai bayan faɗuwar ɗan gidan gwamna Gandujen, al'umma sun tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, inda suka ce lallai guguwa shegiya ce, in banda haka da duk mai yiwuwa gwamna Abdullahi Umar Ganduje sai ya yi ɗansa ya haye kujera, amma da yake guguwa, al'umma kuma sun gaji da mulkin kama karya. Nan take al'ummar ƙananan hukumomin sun canja 'yan siyasa da dama waɗanda suna ji suna gani sun yi bankwana da kujerunsu. Sai dai 'yan Kwankwasiyyar, musamman ma jam'iyyar NNPP, tana ganin cewa a yanzu fa sai dai a yi haƙuri a jihar Kano, domin kuwa kwalliya ta riga da ta biya kuɗin sabulu, domin a cikin 'yan majalisu 24 da ake da su a jihar, jam'iyyar New Nigeria Peoples Party ta riga da ta cinye kujeru 22, inda jam'iyyar APC mai mulki ta ci kujera biyu. Sannan a sanatoci guda uku, jam'iyyar NNPP ta ci sanatoci guda biyu, inda jam'iyya mai mulki ta ci sanata ɗaya, wato shine Barau I Maliya. Mutane suna ganin cewa lallai Kwankwaso ya zama jarumi a jihar Kano, inda ya yi ƙoƙari ya cinye ƙananan hukumomi da dama a jihar Kano. Don haka ake ganin cewa Kwankwaso lallai fa ya zama jarumi, don haka dole martabar siyasarsa ta kankaro. Dama wasu suna ganin cewa lallai Kwankwason buƙatarsa dama ya canji a Kano, kuma ya yi canji. 'Yan siyasa da dama waɗanda suka ci zaɓe wannan karin ne za su fara zuwa majalisa, domin da yawansu matasa ne Kwankwason ya ba su takara, kuma cikin izinin Allah da kuma sahalewar al'ummar jihar Kano suka tabbatar da su a matsayin 'yan takarkarin, a matsayin 'yan majalisun tarayya na ƙananan hukumomin da za su je su wakilta, inda al'umma suke ta musu fatan alkhairi, suke ganin Kwankwason a matsayin uba, domin suna ganin Kwankwason abin da ya musu ba lallai ne ya yi wa 'ya'yan cikinsa ba, ko da kuwa zai yi 'ya'yan cikin nasa, iya abin da zai yi musu kenan. Don haka wannan faɗuwa da ɗan gidan Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, ya yi ya ɗau hankali kuma ya ba da mamaki, inda ake ganin cewa gwamnan ya ji ya tattare a can Dawakin Tofa domin ɗan nasa ya samu nasara. Sai dai ina, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Sai dai Jobe tuni ya doke shi da mummunan kaye, domin kuwa Joben ya ba wa ɗan gidan Umar da ɗan gidan Abdullahi Umar Gandujen tazarar ƙuri'a wajen 30,000 da wani abu, inda ake ganin cewa wannan kaye ne da babu zuwa kotu, wanda ko da an je kotu ba a tunanin za a samu nasara. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun samo labari da ɗumuɗuminsa.